العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa kowa da kowa barka da irin wannan lokaci mai albarka, lokaci wanda za mu saurari karatu daga littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina abdala man da'a ila Allah wa hada, li shaykh al-islam wa sa'adatul anam Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka sani, shi wannan littafi na Nujumul Huda littafi ne wanda ya tattaro mabambanta na fifikai da darajoja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zai ɗabi'antar da mu, zai yi mana tarbiyya akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa mana cewa: "Addibu auladakum ala thalathi kisalin: hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran, fa inna hamalata alqur'ani fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'ihi wa asfiyaihi." Yake cewa mu ladabtar da ƴaƴayenmu bisa guda uku. Na farko ya ce shi ne son wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato yanda ake karatun Alƙur'ani, da kuma son mazowa gidan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To wato wannan abu ne wanda yake shar'an addini baya cika dole sai da son Allah da son manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya ji yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da ransa da komai nasa da dukkan abin da ya mallaka. Shi ya sa ma shi sahibu ta'alif, wato Maulan mu Shehu kenan radiyallahu ta'ala anhu, zaka ji yana faɗa mana cewa: "Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa akrahu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali."